Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da sake saduwa a yau ranar Asabar, inda za mu ci gaba da darasinmu na lecture ɗinmu ta webinar kamar yadda muka saba. A yau kuma za mu yi magana game da me yasa salon tunani ke durƙusar da ci gaban matasa. Shin waɗanne irin salon tunani ne suke durƙusar da ci gaban matasa? Sannan kuma waɗanne irin abubuwa ya kamata ce, waɗanne irin matakai ya kamata ce mun ɗauka wajen dakatar da waɗannan abubuwa da suke faruwa? Wato na main topic namu, me yasa salon tunani yake durƙusar da ci gaban matasa? Da farko, menene salon tunani? Salon tunani a Turanci ana ce masa mindset. Shine yanda mutum yake ɗaukan abu ya sa a ransa, yake ganin abu yanda abu zai faru ko kuma yanda abu zai faru, kuma yanda yake kallon faruwar al'amura. Shin ta wace fuska yake kallon su? So wannan shine salon tunani wanda yake a cikin mutum yake, shi yake ganin yadda yake jujjuya shi, yake so ya kalli abubuwa a nan, ya kalli abubuwa a nan da makamantansu. Yanda dai mutum yake kallon abubuwa ko kuma yanda yake kallon yanda zai iya achieving ɗinsu ko ba zai iya achieving ɗinsu ba, ko kuma tunaninsa wajen al'amuran duniya. Wannan shine salon tunani a taƙaice. So wannan yana da matuƙar fa'ida, yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana taka rawa muhimmiya a ci gaban duk mutumin a rayuwar mutum. Sannan yana taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban matasa ko kuma durƙusar da rayuwarsu ko kuma makamancin haka. Mafi muhimmancin abin da za mu lura da shi a nan wuri shine shi salon tunani kwarankwacakwaaf yake durƙusar da rayuwar mutum ko kuma yake ɗaga rayuwar mutum a cikin kanka. Saboda an ce wani masani ya ce shawarar da zan baka, ya kai matashi, shine ka canza salon tunaninka. Shin me yake nufi da mu canza salon tunaninmu? Shin me yake nufi da mu canza salon tunaninmu? Shine duk wani abu da mutum zai yi ko yake so ya yi ko kuma ya yi, to wannan salon tunanin ne yake canja, yake taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da al'amuransa, wajen da yake kallon al'amura positively, negatively, ko kuma ta wace fuska. Misali, ai muna da su a society. To amma ina so in ɗan bambance mana wasu salon tunani, wato in kawo mana yanda shi salon tunanin yake taka rawa wajen durƙusar da ci gaban matasa, kuma me yasa. To da farko bari in kawo mana misalan su salon tunanin kaman guda bakwai da na tsakuro mana. Idan muka gan su, sai mu iya yanke hukunci mu ga cewa waɗannan abubuwan shin suna taka rawa wajen durƙusar da tunanin matasa, kuma me yasa. Da farko akwai salon tunanin da ake ce masa fixed mindset. Fixed mindset shi wannan ana ce masa tsukakken salon tunani. A tsuke yake. Duk mai irin wannan salon tunanin baya kallon wani abu na ci gaba. Shi kawai a gurinsa shine wannan salon tunanin nashi a tsuke yake kawai, kuma gani yake kowa ma salon tunanin ya tsuke yake. Idan ba mu manta ba, a wannan satin Ɗan Bello ya kawo wani bidiyo wanda yake nuna cewa, ina ga ko last week ne, ya ɗora wani bidiyo da yake nuna cewa wani Ba'amurke ya ce za mu je duniyar wata, wani Bacanishe ya ce za mu ƙirƙiri abu kaza, wani ya ce za mu ƙirƙiri abu kaza. Amma da aka zo wajen ɗan Najeriya, sai ɗan uwansa ɗan Najeriya ya ce masa za mu ƙirƙiri wani abu, sai ya ce masa, "Kai, ka dakata, baka jin tsoro?" Sai ya tsoratar da shi, ya jefa masa tsoro, ko kuma ya ce nuna masa cewa ba zai iya ba. To wannan shine salon tunani a tsuke, tsukeke ne. Shi mai wannan salon tunani yana tunanin cewa babu wanda zai iya wani abu na ci gaba, tunda wataƙila shi ma bai yi ba, gani yake kowa ma ba zai iya ba. Ko kuma wani lokaci ma gani yake shi da kansa ma ba zai iya ba, balantana ma har a ce wani zai iya. To irin wannan salon tunanin shine a tsuke. Ya manta da cewa mutanen da suka ƙirƙiro abubuwa kala-kala, waɗanda suka ƙirƙiro abubuwa kala-kala ba wai wasu halittu ba ne daban daga wata duniya, mutanen duniya ne suka ƙirƙiro su. Ya manta cewa mutanen duniya ne suka yi waya, su suka yi hanyoyi, su suka yi abubuwa kala-kala. Duk wani abubuwan da ya faru a wannan duniyar da canje-canjenta da ƙirƙire-ƙirƙire da gine-gine, mutane ne suka yi. Shi ya manta wannan, ko kuma gani yake shi kansa ba zai iya achieving wannan ba, balantana har a ce wani. Wasu lokutan kuma gani yake idan shi bai yi ba, to wani ma ba zai iya ba. Wani mai shi mai cikakken salon tunani kenan. Kaga mai salon tunani na farko, tunanin cewa ba zai iya yi ba, baya tunanin ci gaba, baya tunanin growth, sai dai fixed, kullum a tsakure yake a wuri ɗaya, tsuke. Na farko kenan. Na biyu akwai negative mindset. Shi kuma mai wani negative mindset ɗin shi a gurɓace yake. In aka ce gurɓace, shine baya kallon abubuwa positively. Duk wani abu da za a kawo sai ya sa negative thoughts a ransa, kawai ya ce tunaninsa a negative ne. Misali, in za a kawo wani abu na ci gaba, ko kuma wannan zai yi abu na ci gaba, sai ya ce wannan abun ko kai ma failing za ka yi, ko kai ma ba za ka yi nasara, failing za ka yi, ai ba za ka iya yi ba. To kaga kenan wannan yana so ya ce ko da an fara tafiya da shi, to zai rusa muku tafiya. Shi mai irin wannan salon tunanin ba a ma tafiya da shi, saboda zaran kun fara tafiya da shi zai rusa tafiya ne gaba ɗaya ba tare da cewa an yi achieving ba. Zai fara cewa ba za ka iya ba, ba za ka yi abu kaza. To wannan shi zai samu ya ruɓar da wasu, a gurɓace yake. Bari in ba ku misali. Mangwaro guda biyu ne a jikin bishiyarsu.
Ɗaya ya nuna, ɗaya kuma bai nuna ba. Wanda ya nunan suna manne da juna, misali kamar haka, suna manne da juna. Kun ga suna manne da juna, shi wannan shi ne ya nuna, shi wannan bai nuna ba. A lokacin da suke manne da juna, to shi wannan wanda ya nunan, a wanda bai nuna ba, ruɓaɓɓe kenan. Ruɓaɓɓe burin sai ya ruɓar da wanda bai riɓe ba. Haka ne, ka gwada sa su gani, ko mangoro ko wani abu na fruit da haka, ko mangoro ko tumatir haka, ka aje su, wanda ya riɓe da wanda bai riɓe ba, ka aje su a wuri ɗaya ka gani. Shi ruɓaɓɓen zai yi ƙoƙari ya ruɓar da nunan nan. To haka mai salon tunani yake, mai negative mindset yake. Shi burinsa, tunda shi negative ne, already ya riga san shi negative ne, baya kallon abubuwa positively, baya wa mutane fatan alheri, shi kansa ma baya kansa fatan alheri, balantana wasu, baya ganin wasu za su ci gaba, baya ganin wasu za su iya wani abu. To shi ne yake so shi ma ya sa wasu ba za su iya ba. Kun ga tafiya da irin waɗannan mutane wanda suke da gurɓataccen salon tunani ba abu ne wanda zai haifar da mutane ɗa mai ido ba. Na uku, mai salon tunanin excuses. Shi matashi ne, amma burinsa ya riƙa kawo excuses, ya riƙa cewa ai dalilin da yasa ban yi abu kaza ba shine ga wani dalili, ya riƙa kawo irin dalilai haka, excuses da reasons ɗin da irrelevant da abun da yake focus na kai. Ya ce misali, tunda gwamnati ta sa karatu ya yi tsada, ni ba zan yi karatu, haka zan zauna. Tunda abu kaza yayi abu kaza, ni ba zan yi abu kaza ba. Tunda dai misali inda muke zuwa ɗiban ruwa yanzu famfon ya ɓaci, ba za mu je ɗiban ruwa ba, haka zan zauna, ni ba zan yi mashan ruwa ba tunda ba a gyara wani famfon ba. Tunda kun gane, zai riƙa kawo excuses, ni tunda ban yi abu kaza ba, tunda ban yi abu kaza, zai riƙa kawo excuses, abu kaza, abu kaza, abu kaza. An zo makaranta, idan an zo makaranta, in malami misali bai koyar da kai da kyau ba, sai ce shi ai a tunda malami bai koyar da kyau ba, ni ba zan yi ba. Ko shi kenan, sai riƙa kawo excuses. Duk wani abin da ya kasance excuse ne zai riƙa kawowa. Shi tunda yin abu kaza, tunda yin abu kaza, tunda yin abu kaza. Kaga kenan shi ma yana gurɓace salon tunaninsa. Na gaba muna da poverty mindset. Shi poverty mindset wasu lokaci suna ɗauka yana da rabo guda biyu. Wasu suna cewa poverty mindset shine misali talaucin salon tunani, wasu kuma suna cewa is very poor, salon tunanin mutum ba shi da ƙarfin da, ko kuma mutum irin a rasa, ya rasa motivation, ya rasa encouragement, ba shi da ƙarfin da zai iya achieve wasu abubuwa. Misali kamar a ce salon tunanin mutum har yanzu na yara ne. Kun gane? Duk da ma a ce wasu lokaci yara suna da salon tunanin da ya wuce na wasu samari. To amma a ce misali ƙarfin emotion na mutum misali bai kai na kamar dai na yaro ne, kamar ka samu mutum ɗan shekara 25 ko shekara 27, to a kwatanta emotional wannan nashi, strongness nashi da wani yaro ƙarami kamar shekara 12 haka. So irin wannan yana ɗauka akan cewa shi gani yake kawai rashin ƙwarin gwiwa ne. A nan wurin abin da muke cewa rashin ƙwarin gwiwa, rashin encouragement, rashin motivation, rashin appreciation da acknowledgement da makamantansu. Wannan su suke causing mutum ya samu poor mindset. Sannan sai na gaba kuma shine fear mindset, mindset ɗin tsoro. Mutum ya sa a kansa tsoro, shi tsoro yake ji, ba zai iya abubuwa ba, ba zai iya wannan ba, ba zai iya abu kaza ba, zai iya abu kaza ba. Kun gane ko? Sannan kuma yana jin tsoro ko da ce zai iya ma, yana jin tsoron cewa to idan ya je in yi failing fa? Kun gane? Akwai wanda zai kawo ce to mun ji, let's try, amma muka yi try muka yi failing fa, ya zamu to? To wannan duk salon tunani ne wanda yake nuna cewa mutum cewa irin abubuwan nan ko zai yiwu ma za a yi failing da makamantansu, ko kuma yana tsoro. To yanzu misali na fara wannan abun, to idan muka yi failing kuma ya zami da makamantansu, zai riƙa kawo irin wannan excuses din. To shi ma salon tunani ne gurɓace ki a gurɓace ki, shi ma ba a son sa. Sannan sai na gaba kuma shine closed mindset. Wasu masana suka ce akwai closed mindset, shi ma wannan salon tunanin a rufe yake, a rufe yake. Mai shi baya son ya exploring duniya, baya so ya exploring opportunities, baya so ya exploring ideas. Duk wani abu da zai kawo na ci gaba ko sabo ko wani abu ba zai yi adopting da su ba. Misali a entrepreneurship ana ce musu drone entrepreneurs. Drone entrepreneurs su ne waɗanda ba sa adopting sababbin canji-canji. Misali technology ya zo, a maimakon kai leveraging in technology sai ka ce a'a, kai wannan abun ba ruwanka da shi da makamantansu. Yanzu an zo zamani na technology ne da makamantansu, a'a, shi ce ba zai include wani abu business na shi ba. So soon they will be kicked out of business. Kun gane ko? So irin waɗannan su ne closed mindset, wanda ba sa adapt new changes, ba sa searching for new solutions, new ideas, new opportunities, ba sa searching wani abubuwan. Kawai su sun zauna a yanda suke kawai shikenan. They don't want to grow, ba sa so su ci gaba, ba sa so su buɗe kansu. Kamar su ne wanda ake ce musu masu rufaffiyar zuciya. Kun gane? Shi ne ce mutum kana son gaskiya, to ka buɗe zuciyarka, ka kasance mai buɗaɗɗiyar zuciya. To a nan wurin ba ma zuciya kaɗai ba, mindset ɗinsu a rufe yake, ba za su buɗe shi ba, ba za su ga. Kaga misali in aka ce mutum ya rufe, yana da rufaffiyar zuciya, me ake nufi da shi? Kun ga zuciyarsa a rufe take, wato ba zai kalli positive abubuwan wasu ba, ba zai kalli gaskiyoyin wasu ba, ba zai kalli wasu abubuwa masu kyau ba. To haka closed mindset ma a rufe yake. So waɗannan mindset ɗin da na tsakuro mana kamar yadda na faɗa yawa. Sai kuma na ƙarshe, blaming others.
Ya rika ɗora laifin wa wasu, ya riƙa blaming ɗin wasu. Misali, ni tunda ban yi abu kaza ba, wane ne ya janyo min? Tunda wane na gansa wuri kaza, na san ma ba zan yi nasara ba. Tunda na yi abu kaza, ya rika blaming wasu, wasu ne suka janyo min abu kaza, wasu ne suka min abu kaza. The most important abin da yake faruwa a nan gurin, masana suka ce, the most important abin da masana suka ce a nan gurin shine wai ka rika ɗaukan kan responsibility ɗin wa kanka. In kai failing, to ka ɗauki kanka, ka ɗauki responsibility akan cewa kai ne kanka, yana kanka. Idan ka yi succeeding, to shikenan. Amma dai in ka ɗauki responsibility ɗin ka sa wasu, to idan responsibility yana kan wasu, gobe ma yana kan wasu. To haka za ka yi developing wannan abun, ya kasance kana ta blaming wasu, kana ta blaming wasu, kana ta blaming wasu, har zuwa lokacin yaushe da ka yi blaming wasu. Kaga kenan kana blaming wasu, kana blaming wasu, gaba ɗaya ma sai ka ce yanzu ko kana cikin tafiya ka faɗi ma, sai ka ce wasu ne suka maka wasu da makamantansu. To kaga irin waɗannan su ma ba shi da kyau. To waɗannan salon tunanin, waɗannan tsakuro mana kamar guda bakwai, gurɓatattun salon tunani ne. Salon tunani waɗanda ba sa kai matashi inda ya dace, ba sa yi matashi, ba sa nema wa matashi gobe mai kyau, ba sa taimakon matashi, ba sa taimakon matashi. Kullum burinsu shine su durƙusa da matashi. A duk lokacin da matashi ya haɗa waɗannan salon tunanin, aƙalla waɗannan tsakuro mana guda bakwai, kai ko guda ɗaya yake da shi a nan wurin, to ina mai tabbatar ku cewa ya samu matsala. To amma mafi mahimmanci shine yayi ƙoƙari ya yaƙi waɗannan salon tunanin, saboda salon tunani shi yake shaping ɗin tunanin mutum har ya ce mai kyau. Bari ba ku ɗan wani misali guda ɗaya. Misali guda ɗaya ne wanda ina da na taɓa ba da shi a 2020 ko 3 ne ko 22 ne. Na ce idan kana so, idan za a yi jarabawa, misali ɗaya za a yi jarabawa, ɗaya yana da salon tunani mai kyau. Number one yana da salon, Mr. A yana da salon tunani mai kyau, Mr. B ba shi da salon tunani mai kyau. Sai za a yi jarabawa, sai Mr. A wanda yake da salon tunani mai kyau sai ya ce, "To, tunda dai za a yi jarabawa, bari mu je mu yi karatu. Yanzu dare ne yayi, zo mu je mu yi karatu." Sai mai gurɓataccen salon tunani sai ya ce, "A ni ai ko an yi karatun nan ma ba zan gane ba. Saboda haka ma ko na karatun ba zan gane ba, ko na jarabawa ma faɗuwa zan yi, na san ba ma ci zan yi ba." To kun ga yanzu ya ajiye wannan, ya yi developing wannan mindset din. To ko an je ana karatun, shi mai salon tunani na farko, tunda ya sa ran shi yana so ya yi, kuma ya ce zai yi, kuma ya ce zai iya, ya faɗa ƙwaƙwalwarsa zai iya, kuma ya yarda zai yi, yana yi, to kun ga zai iya yi. Saboda kun an zo jarabawa, burinsa ya yi ƙoƙari ya samu maki mafi kyau. Shi kuma mai gurɓataccen salon tunani, tunda ya sa a ransa tunda shi ko ya yi karatu ba zai gane ba, ko an je jarabawa ko ya ci jarabawa ma ba zai ci ba, to me kuke tunanin zai faru? To wannan kenan. Kuma kenan duk inda aka yi, duk wani shige da fice da matashi yake yi a rayuwarsa, ya kamata ce ya yi ƙoƙari ya yaƙi waɗannan salon tunanin waɗanda suke durƙusa da shi. To yanzu mu koma kan tambayar mu. Waɗannan salon tunanin, waɗanne illa za su yi matashi? Ga illoli kamar guda uku da na tsakuro mana. Limit progress, suna limiting ɗin progress na mutum. Duk wani cigaban mutum za su yi limiting ɗin shi. Saboda ko an fara tafiya ne ma, a ce ka shiga makarantar ma, kai da ta za ka shiga makarantar ma, tunda kai kace ba ka jarabawa, kuma sai an jarabawa za ka shiga makarantar. To kuma shi an ce ka shiga jarabawa makarantar, kana cewa kai ba za ka succeed ba, za ka yi jarabawa ba, za ka yi cin jarabawa ba, ba za ka yi obtaining certificate ba, ba za ka yi karatu ba, ba za ka yi research ba, ba za ka yi bincike ba, ba za ka yi samun mentor ba, ba za ka iya karatu ba, ba za ka iya, like, kun gane? So ba za ka iya, ba za ka iya, ba za ka iya ba. Ka riga ka sa kanka ba za ka iya ba. Ka yi riga ka sa wa kanka limit na progress da za ka yi achieve. To yanzu wannan ya kuke tambaye kuke zai faru? Na biyu shine no learning, ba a koyo. Mai salon tunani mai gurbataccen salon tunani kuma irin wannan salon tunanin baya koyan abubuwa, baya koya, ba zai yi koyo ba. To saboda me zai koya? Saboda shi ya sa kansa dama ba zai iya ba. Shi kuma koyo ana yin shi ne in zaka iya, saboda ana koya ne saboda ka koyi darasin da wasu misali suka yi, mistakes da wasu suka yi a baya, kai kuma ka ɗauki darasin da zaka iya nan gaba, ka ɗauki strategies da shawarwari da kuma ideas da aka baka daga cikin wannan karatun da aka yi maka. To mai salon tunani gurɓatacce bai iya samun continuous learning, saboda shi dama ya ce wai ba zai iya koyo ba, ba zai iya koyo ba, zai iya ci gaba ba, zai iya bincike ba, zai iya kaza ba. Haka ba learning, baya koyo, baya koyon darasi, baya koyon mistakes, baya koyon mistakes ɗin wasu, baya koyon darasin wasu. Sannan na ƙarshe kuma shine mai salon tunani, mai gurɓataccen salon tunani wanda ya haɗa wannan gurɓataccen salon tunanin, ba shi da peace of mind. Peace of mind shine kwanciyar hankali. Saboda kai za ka fara abu ma sai ka ce, "Ai tunda ba za ka yi nasara ba, kawai shikenan." To sa wannan abun a ranka cewa ba za ka iya yi ba, kaga ba ka samu peace of mind ba. Amma ka samu peace of mind shine kana da misali positive abubuwa. Yana ka ce mutane be positive, to have a peace of mind, be positive. Kun gane? So shi wani mai gurbataccen salon tunanin is negative. To ta za a yi negativity ya zo da positivity kuma a zo a samu peace of negativity ya zo ya yi rising kuma za a samu salon tunani mai kyau, a zo a samu result mai kyau. Misali, Bari na maka wani ɗan hint kaɗan psychologically, duk da cewa ba wai ya shafi salon tunani kai tsaye bane ba, misali ne dai. Misalin yana ɗan dangantaka kaɗan, amma bai shafi salon tunani 100% ba. Misali ne game da Sigmund Freud. Mun san Sigmund Freud wani ƙwararren masanin psychology ne. So ya yi forming wani theory, ana ce masa, na tunanin psych haka dai, psych yake, something psych dai, kamar na manta suna theory din. So a ciki ya kasafta hanyar da mutum yake aikata laifi, hanyar da laifi yake hawa kan mutum, ko kuma mutum ya aikata laifi, gurɓataccen abubuwa har wajen guda uku. Ya ce na farko akwai id, akwai ego, akwai kuma super ego. Ya ce a lokacin da mutum yake so ya aikata wani laifi, to a lokacin da mutum ya ga wani laifi yana so ya aikata, to id shi yake zuga mutum. Wannan id din shi ne ake ce masa shaidanin kimiyya. Shi zai zuga mutum cewa ya aikata wani laifi: je ka aikata, je ka sha giya, je ka yi abu kaza, je ka yi abu kaza, je ka zagi wannan, duk wani abu na mara kyau wanda ya saba da ɗabi'a da addini da al'ada da makamantansu. Wannan id din, duk wani abu mara kyau fa, wannan id din shi yake zuga mutum ya je aikata shi. Idan a lokacin da id ne yake zuga mutum, yake zuga mutum, yake zuga mutum ya aikata shi, misali a lokacin da id ɗan ƙarami ne, bai wuce haka ba, misali ɗan ƙarami ne, bai wuce haka ba id ba, shikenan sai mutum kuma, to me yasa kuma a lokacin da id yake zuga mutum, mutum sai wani lokaci sai mutum ya fasa? Ego shi yake shigo ya hana mutum. Shi kuma ego shine zai shigo sai ya hana mutum, sai ya ce masa mutum kar ka yi. Wannan ego din shine ɗabi'ar da mutum ya samu, misali a gida, ko kuma hani ga abin da addini ya faɗa, ko kuma al'adarsu, ko kuma ganin cewa wannan abun fa ba daidai bane ya aikata shi. Ɗabi'a kenan ta mutum, saboda kowane mutum ana haifan shi da ɗabi'a mai kyau da kuma mara kyau, su yake developing ɗinta. Da farko mara kyau ce take fara fitowa, amma in ya samu parental control, wato in ya samu tarbiyya mai kyau a gida, shi ya samu sai ɗabi'arsa mai kyau ta fito ta rinjaye mara kyau ɗin nashi. To problems da ake samu a society yawanci shine ɗabi'ar mutane. In yara ba su samu tarbiyya mai kyau ba, ɗabi'a su mara kyau ita take rinjayar mai kyau, sai mutum ya tashi ya samu problem. To a lokacin da mutum ya fahimci wannan abun ba shi da kyau, sai ego nashi ya samu ya danne id nashi, to shi kenan sai mutum ba zai yi ba. Sannan babban kuma ego ɗin, mafi girman ego ɗin kuma da zai hana faruwar wani abun shine super ego. Super ego kuma zai nuna mutum haramcin wannan abun a addinance, a al'ada, a ɗabi'a, da kuma tarbiyyar da mutum ya samu a gida, da kuma abin da ya gani ana yi a society ɗinsu. Shi yasa ake so mutum ya riƙa kasancewa da abokai na gari, da mutane na gari, da mutanen da zai zauna a unguwa da makamantansu, saboda duk suna influencing ɗin tunaninsa, suna influencing tunaninsa. Shine society inda yake zama. Shin wannan a society ɗin wannan abun haramun ne? Wannan abun ya kuke ganin? Kun gane wannan abun normal ne ko ba normal bane ba? Saboda a society ya bambanta. A unguwar mu ba daidai bane mu yi wannan abun, ya saba, mutane ba sa so. Kun gane? Amma a unguwar wasu ba laifi bane, a garin wasu, a ƙasar wasu da makamantansu. To mutum sai ya fahimci wannan abubuwan, sai su tare su masa yawa, su rinka masa wa'azi cewa ba daidai bane ba makamantansu. Shikenan sai ya samu sai ya danne id ɗin, shikenan ba zai yi ba. To kun ga yanzu misali, a duk lokacin da mutum ya aikata wani laifin, to id ɗin shi shine ya rinjaye ego, kuma ya rinjaye super ego. Daidai ne da cewa duk lokacin da kuka mutum yana aikata laifi, to id ɗin shi ne yake kan mulki, id ɗin shi ne yake mulkar tunaninsa a lokacin. A lokacin da kuma bai aikata wani laifin ba, to ego da super ego na sun rinjaye shi. Waɗannan abubuwan kamar yadda lissafo haɗi hani ne wanda zai tuno cewa wannan abun ba daidai bane a ɗabi'ance, a gidansu an hana, iyayensa sun masa tarbiyya ba daidai bane ba, a ɗabi'ansa ba daidai bane ba, a al'adarsu ba daidai bane, a addininsu haramun ne, a society nasu ba daidai, dukka zai tattara su. Wannan id super ego da ego zuwa su rinjaye shi, bai aikata ba. Amma duk lokacin da ya aikata, to id ne ke mulkin tunaninsa. To yanzu sai mu ɗauko duk lokacin da aka ga matashi yana gurɓataccen salon tunani ya rinjaye su, to waɗannan salon tunanin, waɗannan gurɓatattun, waɗannan lissafin misali kamar guda bakwai ɗin, su suka rinjaye salon tunaninsa mai kyau. Shi kenan suka rinjaye salon tunanin mai kyau, sai riƙa aikata abubuwa. Kuna ganin an ce wani ma a'a, kar ku janye tafiyar mu, kuna janye ma shi gurɓataccen salon tunani gare shi, yana zuwa zai ce ba za mu yi nasara ba da makamantansu. So ina fatan mun fahimta. Wannan dai shine in brief abin da ya kamata mu ce. Idan muka zo mu darasinmu na nan gaba, za mu kawo salon tunani kyakkyawa, da kuma yadda mutum zai developing salon tunani kyakkyawa, da kuma uwa uba yadda shi salon tunani kyakkyawa ɗin yake taimaka mutane wajen cin nasarori a rayuwarsu. Sannan I'm sorry, kar na manta, the last one shine wani zai iya tambaya, wato wai yaya mutum zai yi fighting, yaya mutum zai yaƙi waɗannan salon tunani gurɓatattu da suka addabe shi, suka addabi rayuwarsa, yaya mutum zai yaƙe su? So yanda mutum zai yaƙe su shine Ai sai ka san maƙiyinka kafin ka yaƙe shi. To wannan abubuwan su ne maƙiyin mutum. Tunda su ne maƙiyanka, yaya za ka yaƙe su? Shine ka rabu da su. To amma muka zo mu a darasinmu na gaba, insha Allahu, na next week, za mu tattauna game da su, za mu kawo yadda za su waɗannan masu kyau ɗin za su rinjaye marasa kyau ɗin, kamar yadda ba ku misalin cewa ego da super ego su suke rinjayen id ɗin mutum. To yanzu mun kawo misalin id ne, misali gurɓatattu ne. To yanzu kuma za mu je mu kawo nan gaba, kuma za mu kawo waɗanne ne kyakkyawawa waɗanda za su rinjaye waɗannan, waɗanda duk yanda aka yi, insha Allahu, za su samu su murƙushe duk waɗannan salon tunanin nasu gurɓatacce. Ta yanda idan ka tuno inda da kana da su, in ka tuno su za ka yi dariya ka ce yanzu ka daina su. To ina fata mun fahimta. A nan za mu dakata, sai kuma Allah kai mu next week za mu ci gaba. Kar ku manta, duk sati muna tattauna irin waɗannan matsaloli a dandalinmu na Telegram a Flow Diary. Ina muku fatan alkhairi, ina addu'ar Allah ya sa mu dace.